Kin ji abin da mai gida ya
Gara in fita kwalta mota ta buge ni in mutu da in aure ka.
Kamar da na gaya miki, kaddara ce.
To Alhaji, wace ya aura ne?
Kin ga ita ma take kira na yanzu. Me hakan yake nufi?
Yanzu ka fara gani.
Are you mad?
Za ka ga.
Shafa?
Rashin sani shi kadai yake kawo jallabar da na sani. Wani lokacin idan ka ga mutum yana bibiyar kaddararsa, tabbas a lokacin kaddarar ba ta yi daidai da shi ba.
Daji ya ji hauyinka, ya baka kuɗi, ya ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta ne.
Ya tsaro layinsa daban a irin taswirar da yake kaddara ɓoye irin lissafin sirrinsa.
Assalamu alaikum. Dakta, me haka?
Wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi.
Dakta Hamza.
Wace ce amarya? To ita kaɗai Alhaji ya bani umarnin in ɗau. Amarya, bismillah. Alhamdulillah. Ko za mu daidaita ne?
Da suwa za ka daidaita?
Da ke mana.
Allah ya sauwaƙe.
To ke fa?
Allah ya kiyaye.
Ware.
Allah taimake ka.
Dakta Hamza.
Wai ina Salma ne?
Wallahi Alhaji, har yanzu ba ta dawo ba.
Salma kuma?
Eh, Salma.
Umma, ina Salma?
Akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda.
Tallabi da yana tuba. Oke, kashe ta kai?
Ka ji matsalar nata ko?
Dakta Hamza. Wannan shirin ya samu shirya ne na musamman daga daraktan daraktoci, wato Hafiz Uba Official.
Yau zan aiwatar da kisa a kanka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Dakta Hamza. Sai ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Asabar. Dakta Hamza.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Wato yau na zo miki da wani albishir mai matuƙar mahimmanci wanda in na faɗa miki za ki ji daɗinsa.
To ina sauraron ka.
To amma ga dukkan alamu ke ma na ga kamar akwai magana a bakin ki da yake so ki faɗa min, ki faɗa min mana.
Haka ne, kusan in ce mafarkin mu ɗaya da kai.
Dan Allah fa. Kina so ki ce min ke ma kin yi mafarki?
Eh mana.
To wani irin mafarki kika faɗa min in ji?
Ka san wani abu? Duk duniya ba mai raba ni da kai.
Dan Allah fa.
Da gaske.
Sai ni. Wannan fa?
Shi ne Habib ɗin da nake baka labari. Ɗan makarantar mu.
To.
Wanda nake ce maka kusan shi ne dalilin cin jarabawa na, ya taimake ni sosai.
To.
Shi ne Habib.
To.
Sannu ko, salamu alaikum.
Alaikum.
Ya kake aiki?
Ayya.
Sannu.
To. Da gani dai na haka na yaba da shi. Sai dai kuma ban san daga ina yake.
Ai na ɗauka duk bayanin da za ka ji ta riga ta sanar da kai, ni a ce na sake maka wani bayani ko?
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Ba matsala idan har ta aminta. Ba matsala, ai abin farin ciki ne.
Alhamdulillah.
Wannan abu ne mai na farin ciki. In Allah ya yarda.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannu
Ce zai haɗa ni aure da Dr. Hamza.
Abban ne ya faɗa haka?
Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗauko shi, hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani ya yi rashi wani
Zan yi duk mai yiwuwa in taya ki da addu'a domin in ga Allah ya tabbatar mana da alkhairi tsakanin tarayya ta da ni da ke. Dan haɗuwar mu alkhairi ce.
Na ce ba na son shi, ba na son shi.
Zai bi shi. Zuciya
Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ni na yi miki alƙawari zan taya ki da addu'a da duk wata irin gudunmawa da zan baki domin na ga kin cika burinki.
Fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani ya yi rashi wani riba.
You will never change your destiny.
To bari ka jin gaya maka. Wallahi idan mazan duniya za su ƙare, gara in fita kwalta mota ta buge ni in mutu da in aure ka.
Kamar da na gaya miki kaddara shi, ni ma umarni na bi. Ni ma ina da wacce nake tare da ita. Ban yi shirin auren ba, inda na yi shirin auren ma ita nake shirin in aura. To ban shirya wa auren ba, shi sa ma ban magana zan aure ta ba. Yanzu umarni ne na bin Alhaji, maganar da ya mun shi ne yasa ba zan iya ƙetare magana. Kin gane? Wannan shine hanyar da za mu cimma alheri. Mu yarda da abin da suka tsara mana. Mu yarda. Kin ga ita ma take kira na. Shafa? Me haka? Me hakan yake nufi? Me hakan yake nufi, Shafa?
Duniya kenan, wani ya yi rashi wani riba.
Are you mad?
Bari ka gani haka kace ko zaka ga hauka.
Shafa? Are you mad?
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani ya yi rashi wani riba.
Dakta.
Na'am Hajiya.
Wai lafiya na ga Shafa ranta a ɓace ta shigo ɗaki?
Lafiya kalau Hajiya. Lafiya kalau. Ba ta jin daɗi ne, ta ce mun kamar kanta yana ciwo, ba ta jin daɗi. Ba wani abu.
Allah ya sa.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Shafa, an ɗaura aure ko? To alhamdulillah, Allah sanya alkhairi. Sai dai nasihan da zan yi miki bai wuce ki bi mijinki sau da ƙafa. Duk abin da ya ce da ke ki yi, ki yi. In ya ce da ke ki bari, ki bari. Ba bin ƙawaye, duk tsofaffin ƙawayen nan naki duk Ki zubar da su. Kina ji na? Kuma abu ɗaya ne kawai zai ce da ke kakki sai ki ja da shi, shine duk wani abin da ya jibanci shari'a, kamar sallah ko nafila ita da ke kaki ki ce to ki bari. Amma in dai sallah ce ta farilla to ki sallar ki. Ramadan idan lokacin azumi izo, in dai na nafila zaki ya ce da ke bai yadda ba, ki ce to shi kenan. Amma idan ta farilla ce sai ki yi. Kina ji na da kyau? Ke ko ni ɗin nan ba ni da lafiya, ko wannan mahaifiyar nan taki wacce take zaune ba ta da lafiya, aka ce idan baki zo ba za ta mutu, ko ni zan mutu, ya ce da ke bai yadda ba, to ki zaman ki. Kina ji na da kyau? To shine bin miji sau da kafa. Ba na son in ji magana. Kin san dai irin tarbiyyar da muka baki a nan gidan. To ragowar kuma iya hannunsa, yanzu shine malaminki. Kina ji na da kyau? Allah dai ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Eh, Allah dai isa mutu karaba. Ehe, to da ni dai iya abin da zan iya faɗa miki kenan. Ban sani ba dai ko mahaifiyarki za ta so ta ƙara wani abu.
Abin da duk zan faɗa ai ka faɗa, Alhaji.
To alhamdulillah.
Amma dai sai fatan alheri nake mata, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ku zuriya masu albarka.
Amin amin amin. To alhamdulillah.
Haƙuri, rayuwa fa sai haƙuri.
Sai haƙuri.
Zaman gidan miji sai haƙuri.
Haka ne fa.
Tashi ku tafi ko? Kar dare ya yi.
Allah sarki, shikenan an raba ni da 'yata masoyiyata, rabin raina, in ba ita ba sai rijiya. Yanzu shikenan an raba ni da ita.
Kin dai ji abin da Abba ya faɗa miki, ya miki nasiha. Na san ki da haƙuri kuma na san ki da saurin fushi. Ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki. Duk wata ƴa mace gatanta gidan mijinta.
Haka ne maganar da 'yar uwarki ta faɗa. Ki yi haƙuri. Ki san da cewa zaman aure ibada ne. Ki yi haƙuri, na san da cewa dukkan wata 'ya mace gatanta na gidan mijinta. Sannan kuma ki san da cewa wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi, dukkan wata 'ya mace idan ta bi mijinta sau da ƙafa, Allah zai ba ta aljanna a ƙarƙashin ƙafarsa. Idan ta ɓata masa kuwa ya take, to shi kenan za ta shiga wuta.
Jar uba. To Alhaji wace ya aura ne? Anya wannan mai lullubin ba ita kai wacce katuwar ce. Alhaji na zai kai wannan. Da Allah ku yi da wuri saboda Alhaji gaggawa yake sai waya yake. Yawwa kusa ku.
Ina maki fatan alkhairi. Ki biyayya, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Yawwa ku dakata. Wace ce amaryar?
Gata?
Gata.
To ita kaɗai Alhaji ya bani umarnin in ɗauka. Don haka bayan amarya babu 'yar iskar da ta isa ta shiga mun mota.
To ai ni ƙanwarta ne.
To ko tare aka haife ku.
To ai ni aminiyarta ce.
Amarya, bismillah. Ke, kuma shiga.
Ya za ta tafi ba tare da mu ba?
Ke, dakata.
Ƙafar mu fa ƙafar.
Alhamdulillah. Ko za mu daidaita ne. Ni ma kawai na san Alhaji zai iya biya min sadaki.
Da suwa za ka daidaita?
Da ke mana.
Allah ya sauwaƙe.
To ke fa.
Allah ya kiyaye, inda baka da musifa.
Allah ya kiyaye.
Wannan abu da ka muna?
Lalle kam.
Ƙiri-ƙiri ya nuna mana baka da kirki?
Motar ma ka ba mu mu shiga ka hana mu?
Ware.
Assalamu alaikum. Baby, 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 baby. Ya, Alfa. Kin gana cin na dawo ko? Za ki ce na dawo a makare. Yau wannan gayan ina ya tsaya ne. Dan kawo min ti mana.
Dan sha in tafasa jikina. Dan
An gaya maka an auro maka ni don in rinka dafa maka ci kana sha ko kuma in rinka girka maka abinci ne? Son ka nake ko kuma auren soyayya muka yi da kai?
Ikon Allah. Haba my baby. You are just joking ba? Eh? Why are you kidding me? My baby, da Allah, da Allah ki daina wannan wasan mana, my dear. Ki je ki dan tafaso mana shi da Allah. Dan shayi. Ko dan na daɗe man maybe na makara shi yasa ko?
Ka san me? Wallahi, wallahi duk ranar da ka ga na girka maka abinci to ka tabbatar da cewa ka ci na ƙarshe kenan. Domin ka ci ajalinka.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wa in yastagisu ya gasu.
Idan kuma kana son lahira ta yi baƙo shi kenan.
Shafa? Shafa, kina nufin ki za ki kashe ni kenan? Za ki iya kashe ni?
Mamaki kake?
Subhanallahi. Haba, my baby. You are just kidding me, my baby. Haba, you are just joking.
An taɓa wasa da mutuwa? Me zai sa ba zan iya kashe ka ba? Son ka nake ko kuma ƙaunan ka nake? Kashe ka kan zan iya tsaf wallahi. Ko in gwada ne ka gani.
Haba baby, what is going on ne? Control yourself mana. Haba my dear, control yourself mana. Haba, just na lura maybe ban dawo da wuri ba kuma ba kya son girki. Bari in je in kawo mana take away mu ci. Me yake so ki ci? Eh? To shiru ma magana ce, ai na san me yake so. Already na san me yake so ki ci.
Ka san me? Kana ji na da kyau? Ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau. Wallahi, wallahi. Ka gaggauta rubuta min takardar saki shine kawai kwanciyar hankalinka, idan kuma ba haka ba wallahi kabari za ta yi bako.
Ikon Allah.
Na gaya maka kenan.
Aba baby na, aba my baby. Zan ko da yake bashi ma kawai. Ni na san me kike so. Na san me matata take so. Baby na. Bari je in kawo mana take away kin ji? My baby.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yin shi. Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Ina so.
Wannan aure da aka min da kai? Yau zan aiwatar da kisa a kanka. Domin koyawa iyaye da suke aurar da yaransu auren dole da kuma samari da suke auren matan da ba sa son su. Yau zan kawo ƙarshen ka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Me haka kuma? Me ke ƙoƙarin yi?
Ina yanka maka kokumba ne.
Kin ga? Iyayenmu sun haɗa aurenmu ne. Saboda mu samu zuri'a ta gari, mu tarbiyyantar da su, mu zauna tare, mu inganta rayuwarmu. Don haka suka haɗa wannan auren. Ba don ki ɗauki wuƙa ki rinƙa yanka mutane ba. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki.
Me ya faru ne, dakta?
Ɗauki wani abu. Ɗauke shi. Ba na so. Ba na so.
Ni fa tun da abbanmu ya mana nasiha, wallahi na ji ina son ka sosai. Ya wuce.
A'a Shafa. Ɗauke shi wannan abu. Ba na son ganin wuƙan nan a hannunki. Je ki ajiye shi. Je ki ajiye shi. Ba son ganin wuƙan nan a hannunki. Shafa. Ba na so. Sai ki ɗauka ki fita. Ba na so. Ba na so.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Sweetheart? Sweet.
Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sai.
Tashi mana.
Na san kalan abincin. Na san kalan abincin da zan kawo miki. Na san shi. Ba sai ki faɗa ba ma. Na san shi.
To.
Yanzu zan kawo miki. Take away.
Yunwa ne haka da kake ji? Ga abincin fa na kawo ka ci.
Abinci?
Abinci.
Bari kawo mana take away ɗin. Kina amarya? A ce ki da kawo ki fara abinci? A'a. Take away yanzu wannan a ba Bala mai gadi. A ba Bala mai gadi. Bai kamata a ce kina amarya kin fara girki ba. Wannan a ba Bala mai gadi. Ina mafarki yanzu kin ci abincin farko na mutuwa ta ne.
Me ka ce?
Na ce mu ji mu sauri mu je restaurant ɗin cin.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi.
An zo kenan.
An zo Anti Shafa, ina yini?
Ya kalau ya gida ya su Umma?
Lafiyan su ƙalau.
To ya aka yi ya labari?
Lafiya ƙalau, na same ki lafiya?
Kalau na yi kewan gida sosai.
Gida ma yana kewanki, ni ma ina kewanki. Shi yasa ma na sato hanya na zo in ganki. Na san ki da saurin fushi. Haƙuri zaki kin ji daɗi nasihan da ya miki. Na san dai auren nan ba kya so aka miki. Amma haƙuri zaki ki lallaɓi mijinki, aljannar ki tana ƙasan ƙafarsa. Ki haƙuri.
Haka ne Salma. Amma kin ga yadda yake mun tsawa faɗa irin a birkice haka zan kashe shi da sauransu. Ɗazu fa kokumba na kawo ina yanka mishi. Kawai ya mun faɗa in fita da shi ai zan kashe shi. Ya tattara wuƙaƙen gidan nan gaba ɗaya waje da su.
Anya ba barazana kike masa da rayuwa ba?
Barazana kuma Salma?
To ga maganin nan. Cokali ɗaya da safe. Za ki dinga amfani da shi cokali ɗaya da safe.
Salma?
Na'am.
Yanzu har da ke dama ake ƙoƙarin kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kashe ka kuma dakto?
Gashi?
Maganinta ne fa da take sha a gida. Shine na ɗauko na kawo mata.
To, na san dai na san maganin nan, na san kwalban maganin nan, amma ba lallai a ce ruwan maganin ne a ciki ba. Ba lallai a ce ruwan maganin kai, to ni ba likita ba ne? Idan abu yana damunta ba za a iya gaya min in kawo mata maganin da yake damunta ba? Ko kuma ita ta min bayani? Eh? La ilaha illallah.
Dakta, ni fa matarka ce.
Na'am.
Amma kake ta min wasu zargi haka zan kashe ka zan kaza in zan kashe ka da ban daɗe da kashe ka ba.
Ya.
A'a, ba dai haka fito ba.
Bala, wallahi. Na fito zan fita. Na shirya ina sauri ne saboda ina da patient a asibiti. So shi ne nake saurin da su.
Da Allah ka min wata alfarma ɗaya ba.
To,
Ina son ka kai ni gidan wasu ƙawata Jamila Musa.
ke ko? Na gaya miki sauri nake.
Ina son ka kai ni tunda ta yi aure, wallahi ina ta waƙan zan je, ban samu na je ba.
Ke matsalar yanzu in na ce ki shirya mu tafi ma sai ki wurin awa ɗaya.
Gashi na samu na yi aikin gida da wuri don mu fita tare.
Shi kenan. Ki sauri ina jiran ki da.
Na daɗe ko?
Haba baby na. Yau abun nan ga sun har mun kusa makara.
To afwan, i haƙuri.
Kallon motar nan. Yau ko taɓa ta ma bai ba.
Bala kenan.
Kalli ƙura. Bala! Bala! Wannan mai gadi ina ne?
Ko me yake oho?
Bala!
Na Alhaji! Ya Hujjaj! Alhaji!
Na'am. Ina ka shiga ne haka?
Alhajin Allah, wato na ɗan zagaya bayan gida ne bawali. A yi haƙuri.
Ah, okay. Ah.
Hajjaji Makatu.
To, Bala, abin da nake so da kai, idan na dawo, to, ka same ni zan baka albashinka.
Alhaji. Allah taimake ka, Allah ƙara ma nasara. Ai watan bai ƙare ba. Sora kwana 12 fa Alhaji, ko kai makuwa ne.
Allah sarki. Bala kenan. To ai, hakan kyautatawa ce. Kana da iyali. Eh, kai ma abin nan ɗinka ka to ya
Allah ya saka da alkhairi. Hajiya, ki miƙa min godiya gurin Alhaji. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sorry, Bala, na maka alƙawarin wasu 'yan suturu kaya na sawa. To amma sai nake ka kaman Bala ba za su maka cib da cib ba.
Ai ni da an ban Alhaji sai in kai wa tela ya rage min. Wallahi tallahi.
Kamar na fi ka auki. Eh, to sai nake ga cewa me zai hana kawai zan baka wasu 'yan kuɗi sai ka je ka nemi yadi duka ko da kala uku ne.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Godiya nake Alhaji. Eh, sai ɗinka kala 5 ɗin. Eh, ajiya da Allah ki miƙa min godiya gurin Alhaji.
To Bala, zan miƙa maka godiya wurin shi. Ai duk abin da aka maka ba a faɗi ba.
Allah ya ƙara miki lafiya Hajjaji.
Bala ke da. Je buɗe maka ba.
Hajjaji Makatu. To.
Buɗe maka ba. Bismillah.
Salma, ina za a je ne haka?
Umma kenan, ba jiya na faɗa miki idan Allah ya kai mu ina so in je ni gidan Anti Shafa ba?
Ke ba kya gajiya da sintiri ne? Ki dinga hutawa mana. To, shagwababbiya.
Ina so in je gidan Anti Shafa mu yi hira da ita ba.
To, ai na san ki sarkin yawo.
Umma fa ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan dawo. In ban je gidan Anti Shafa ba gidan wa zan je? Gidan 'yar uwata. Hasali ma idan na je sai ta fi kowa farin ciki.
Salma kenan. Amma dan Allah kar ki kai dare. Kin san halin mahaifinki idan ya zo bai tarar da ke a gida ba.
To Umma, insha Allahu ba zan kai ba, ina zuwa muna ɗan hira kafin la'asar na dawo.
A da lafiya. Shagwababbiyar mama. A'a, to a da lafiya.
Sai na dawo. Bye bye Umma.
Ki gaishe ta, ke dai na gaya miki. Gidan antidi, gidan antidi. Kai.
Ikon Allah. Allah iko. Kai, wato wannan alhajin na yi sa'ar Alhaji ɗan arziki. Da gidan nan na ƙaunata wallahi. Yanda ya gwangwaje ni imin wa'annan kyauta ta hidindimu. Saboda haka ni ma wallahi wannan na kaza ne. Wannan kuma na lemo ne mai sanyi na jarka. Yanzu abin da ya fi dacewa da ni shine in je in nemi lemo mai mugun sanyi, in nemo biredi na ƙatoto. Yau zan gwangwaje daɗi he ne rayuwar turawa wallahi. Sai na ba kuma biya ta gun Audu mai tsire, na nemi tsinke takwas, sannan in nemi awara a wadace, nemi guri. Ai yau daɗi sai na gwangwaje wallahi. Allah na gwangwaje. Allahu akbar. Alhajin gidan nan da hajiya, Allah ya musu albarka. Suna ƙauna ta wallahi.
Gidan nan, gidan ƙauyen nan na daɗe ban zo ba.
Sosai ma.
Wallahi. To tun ina ga tun last time, when last na kawo ki ne?
Gaskiya ka kwana biyu.
Shi yasa ba zan iya gane wurin ba yanzu. Kuma ba inda ce ne kaɗai ne ba, ai ba zan gane ba.
Yau dai za ta yi farin ciki zan zo gidanta.
Kin ga a nan zan sauke. Din na miki mai wahala. Daga nan ƙarashin kaɗan ne mai NAPEP sai ƙarasa miki.
To dakta, sai kuɗin ɗan sahu da zaka bani in ƙarisa.
Na ba matsala, ba komai. So nan yanzu na ga wani mai NAPEP can ma a sai na ga ya sauke wasu yanzu.
To, ai wannan sun yi yawa. Abinda bai wuce 150 za su ƙarasa da ni ba.
To baby, wanda abinki ke da zaki shiga wurin ƙawanki. Ai ko ɗan lemo da ai wage ɗan shiga da shi ɗan abun nan.
Wallahi kuma za ta ji daɗi sosai.
To kin gani, kuma ki ce na gaishe ta da yawa da yawa.
Za ta ji, na gode, Allah ya saka.
Yawa sosai sosai. Yawa, thank you.
Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, na gode.
Kuma ina za ki na ga kin fito?
Zan je gidan Anti Shafa ne. Na ga kwana biyu ban je ba, ba mu samu muka.
Ki tabbatar kin dawo gidan nan akan lokaci.
To baba, insha Allahu zan kiyaye. Zan dawo da wuri.
To madalla, a da lafiya.
Me keke za ka kai ni sabon titi?
Daidai ina?
Daidai 'yan kankara.
To, hau mu je.
Salamu alaikum. Anti Shafa? Anti Shafa? Kai, na san Anti Shafa da mugun bacci. Anti Shafa? Ya dai na ga gidan nan a buɗe wayan kuma ina ta sallama babu kowa? Anti Shafa? To ina ta shiga ta bar gida a buɗe abinka da ɗan uwa ka dawo ka ta kiranta bata amsa ba. Anti Shafa? Ga layin nan. Layin nan.
Ka aikin sauri bai ba. Na fita na bar gidan a buɗe. Allah sa ba wani abu ma bai. Matan da na gwangwaje kaina da abin arziki ai shike. Allahu akbar. Kai, ka duba Alaji yadda ya mun abin arziki ɗan nan. Ai ni dai sa'ar mai gida a gidan nan. Wallahi na yi sa'ar mai gida. Haɓa. Tun da ya sa na da arziki dole ni ma mai abin da yake so wallahi. Allah gwada da Alaji.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi ni.
Kuddahul mulkul kukudada kidada hunhundun duhudu dundurin kududuhu kudurul kuduhu.
Cap, me keke?
Hajiya.
Wallahi na yi mantuwa. Za ka maida ni gida ne. Domin na manta waya na kuma inda zan shiga dole sai da waya.
To ba matsala To ba damuwa.
Sai in biya ka kuɗin drop. Yawwa, mu je.
To shikenan.
Kada fa na ɓata wa kaina lokaci zaman jiran Anti Shafa. Don hirar da nake so mu yi da ita fa mai yawa ce. Gaskiya na san Anti Shafa da dogon bacci. Bari in shiga in taso ta.
Dan da Alhaji ya gwangwaje ni da abin arziki, ni ma dole in sha na. Ina ni ina koma ƙauye. Da ni ba ƙauye wallahi. Wallahi dole in gwangwaje da abin arziki. Eh.
Mun baka aiki ka ƙi ka yi. Kai mana alƙawari a cikin 'yan uwanka za ka ba mu jinin mutum ɗaya. Ko mu mu ɗauka. Ƙuddari ya ji hauyinka, ya baka kuɗi ya yi ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta dai.
A gafarce ni, na yi kuskure. Ina so a mun afuwa. Ni da kan kaina na san ban kyauta wa Kuddaru ba. Zan gyara kuskure na, kuma a shirye nake da in kawo duk abin da ake buƙata. Domin Kuddari ya taimaki rayuwata, ya taimaki shiri na, ya bani gudunmawa a rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wace wannan?
Me kaki?
Dakta, me hakan?
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yi. Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Me hakan?
Wani irin gida ne? Ko dai Alhaji ya gina gidan nan da aljanu ne? Gida ba kowa, amma ga ƙara kamar mutanen ɓoye? Ko mutanen ɓoye ne a gidan ne?
Salma! Salma!
Waye?
Lafiya Bala? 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 Lafiya me kake kallo a can? Bala?
Na'am hajiya.
Wai me kake kallo na shigo baka ma san na shigo ba?
Ba komai hajiya. Eh.
Ba komai.
A ba komai hajiya wallahi.
Ba komai.
Eh, haka dai nake tunani. Ba komai. Ba komai. Tare da Alhaji suka fita. Mai gida ko dai an gina shi akan ɗakin aljanu ne.
Kai.
Dakta, lafiya na ganka a gida?
Ina wurin aiki, ciki na ɗaure, zazzaɓi, ciwon kai ya rikita ni. Dan ma na samu taimakon gaggawa, shi yasa na dawo gida.
Wai Hajiya, na ya na ga gidan shiru, wai ina Salma ne?
Wallahi Alhaji har yanzu ba ta dawo ba. Baka ga irin faɗan da ne mata ba akan kar ta zauna, kar ta zauna, amma yarinyar nan da ike ba ta jin magana sai da ta aikata.
Wato fa shi yasa fa yarinyar nan ba na son fitar yarinyar nan. Amma dole sai ta bata mutane rai.
Subhanallah. Sannu, ka samu ka sha magani?
Dan na taimakon gaggawa da na samu na asibiti, ai shi sa ma na ƙaraso haka.
Amma dai ya kamata a koma asibitin nan don yanayin jikinka.
Shi kawai ai na samu sauƙi. Shi ya sauka. Na samu relief yanzu. Na samu sauƙi mai diya.
Ni ma wallahi abin da ya dawo da ni har na isa fa na manta wayana na dawo in ɗauka. Da ma mai mashin na zo na ɗauke shi drop.
To,
Amma yanzu bari in sallame shi yanayin jikinka nan.
ai kin sa a ranki zuwa ɗin bai kamata ki canja ba, bai kamata ki fasa ba.
To ai yanayin.
Ki koma ɗin ki je ba matsala. Ki ce.
A'a, ai kana buƙatar kulawa ta, lafiyanka ta fi min.
Ai na samu sauƙi my dear, na samu sauƙi.
A'a wallahi, bara ma in je in sallami mai.
Na gaya miki tun asibiti. Kin ga ɗan taimakon gaggawa da na samu ciki abun ya yi sauƙi. My dear.
Bala? Bala mai gadi.
Na ajiya! Caji makatu.
Daman dakta ya dawo yana kwance bai da lafiya shine kake ɓoye min.
Hajiya kina nufin Alhaji ya dawo gidan nan?
Ya shigo yana kwance.
Yawwa, na tuna na je siyan goro Hajjaju. Eh, na ɗan zaga bayan gida siyan goro.
Duk dai ba wannan ba, akwai ɗan sahu a waje. Sallame shi.
Duka za a ba shi hajiya? Gaba ɗaya?
Duka za ka ba shi.
Ba za a kawo canji?
Kai ni.
To, Hajjaju Makat, Allah ya ƙara miki lafiya. Salamu alaikum.
Alaikas.
Ina mai na fef?
Gani nan.
Kai ne wanda ka hajiya yanzu?
Eh, ni ne.
To hajiya ba ta samu damar koma ba saboda Alhaji ne ba shi da lafiya. Eh, ka ce a baka 1000. Saboda haka ka ɗan kawo wani abu ko?
Ka san daga yadda muke da sai da fa muka tafi mantuwa na dawo na
Kai, kai, yaro.
haka.
Ya za ka ɗauko hajiya duk garin nan akwai mai baka 1000 in ba hajiya ba?
To.
Ungo, a gare ka. Mai
Eh, na ji.
Ai ina ɗan duba ne. Ina ɗan Alhamdulillah.
Ya jikin ne?
Ina ɗan duba ne ai.
Bari in je in ɗauko wayana in sanar da ita ba zan samu zuwa ba don na san ta kira ni.
Bari in ɗauko miki kawai.
Dakta, kai da baka da lafiya?
A ai na warke. Ba na gaya miki allura da na samu ba, da magungunan na samu na abin na asibiti. To ai har na ma warke. Ke gani? Bari in je, ina zuwa. Bari in ɗauko.
Ni da kaina ɗazu da muka haɗu da ita sai da na yi mata wannan jan kunnen nan. Amma ga irin ta nan. Yanzu dai ba haka ba, ki sauri ki ɗau waya ki kira ta. Ce ne da ita maza maza ta dawo gida, ina son ganin ta.
Ka ji matsalar nata ko? Wayan nata a kashe yake.
To wato ta yi tsiyar kenan. Ko da yake ba laifinta ba ne. Eh, ba laifinta ba ne, laifinki ne, duk bakin ku ɗaya wallahi. Amma in ba haka ba ya za a yi in barki a gidan nan? Na fita neman muku abin da za ku ci, amma shi kenan a ce yarinyar nan ta zo ta jirga ki ta fita, kina ji kina kallo, ba za ki iya dakatar da ita fi sabilillahi.
Dakta, Allah ya baka lafiya.
Amin. Shafa, wannan kallon da nake mai kaɗai, idan na kalle ki sai in ji jikina ba wani ciwo da yake damu.
Allah sarki ai.
To ki kira yar uwarta. Ba ta ce gidan yar uwarta ta tafi, kira yar uwarta ta.
Ina ganin wayata ce take ringin, bari in je in ɗauko ta.
A'a Shafa, bari in je in ɗauko miki. Zan ɗauko miki. Ki gane? Ba na so ki tashi daga kusa da ni. Ba na so ki tashi daga kusa da ni. Kallon da naki. Ba ƙaramin son shi nake ba.
To kuma da kanka zaka je ɗauko waya?
Shafa, idan na ɗauko miki wa shin na faɗi ne? Ko ci baya ne? Ba matata ce ke ba?
To ai shi kenan, amma dakta.
Tsaya, dakata da Allah. Ba na ɗauko miki ba. Gashi.
Ka gama Umma ce ta kira ni. Ga miss call nata.
A to bi kiran. Bi kiran ki. Bita.
Assalamu alaikum Umma.
Lafiya lau wallahi Shafa. Shafa, da Allah ki gaya ma Salma duk abin da take yi ta bari ta dawo gida yanzu yanzun nan.
Salma kuma?
Eh Salma, ki ce ta dawo gida. Abbanta na ta faɗa wallahi.
Bata zo ba ai.
Bata zo gidanki ba.
Amma bari in tambayi dakta. Dakta, Salma ta zo?
Ba ta zo ba, ta zo ba.
To ina ta je?
Ba ta zo ba, ba ta zo ba. Ba ta zo ba.
Bata zo ba, ki kira wayanta mana.
Wallahi na kira wayan nata a kashe yake. Shafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ji wai Salma ce aka ce ta zo gidan nan.
Ah, Salma ba ta zo nan ba. Amma ai da kin ɗan rufa mata asiri ba mamaki gidan wata ƙawata ta je, da sai ki ce a ɗan duba wannan gidajen babu babu. Amma ba mamaki kuma daga baki ta zo kuma. Ni jikin ne ma ne yake so ya dawo muku.
Waya ne ji kina inna lillahi wa inna, me ya faru?
Wai bata je gidan nata ba.
Lallai dama sai da na faɗa wallahi duk abin nan da yake faruwa duk bakin ku ɗaya ne wallahi.
Wai me yasa ko maza kuke yin haka? Duk abin da ya za ta yi wai sai a ce uwarta ce. Shikenan sai in ce ta tafi, ta ce mun fa gidan Shafa za ta je, gidan ƴar uwanta. Su je su yi hira. Shikenan kuma sai in ce ta je wani wuri Alhaji.
To dole mana.
Mu da muka fita aiki mun je neman abinci, ni ba dama kenan ni hankali na ya kwanta inda nake. Wannan wace irin rayuwa ce wannan fi sabilillahi?
To yanzu ma yarinyar nan ni ina ta shiga ne, ina ta je?
Sai ki ɗauki mayafinki ki je ki nemo ta.
Alhaji, ni ne ma zan ɗauki mayafi in je nemo ta.
Yi? Tun yaushe sai kin je kin nemo min inda yata ta shiga. Irin wannan abubuwan nan da ke faruwa yanzu a garin na ƙarshen ta yanzu in nan tawa an ɗauke ta an yi waje da ita ban sani ba. To gashi na inda ta ce da ke za ta tafi an bincika ba ta wurin. Shikenan sai mu zauna.
Umma, ina Salma?
Tana ina?
Ta kira ni a waya, na ji muryarta tana rawa, Umma. Kuma ina ta kiran ta wayar ta kashe.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yin shi. Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe.
Alhaji, akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umma, yanayin muryar Salma da na ji a cikin wayarta in banda ita ce ba zan iya gane me take cewa ba.
Ɗauko min wayata in kira 'yan sanda.
To, yana cikin ɗaki?
Yana cikin ɗaki. Ke kuma tun yaushe kuka yi waya da ita?
Tun ɗazu ne, ina hanyar zuwa Abuja ma sai na dawo.
Lallai kai, dole sai an ɗauki mataki da gaggawa. Bara mu sanar da 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Dan Allah karki mutu a gidan nan. Karki mutu a gidan nan. In ki mutu ya zan da kawo ki a gidan nan, Salma. Ya zan da kawo ki a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi, Salma. Yanzu kin mutu kenan? Ba ki mutu ba, Salma, dan Allah ki tashi. Kar ki mutu a gidan nan dan Allah. In ki mutu a gidan nan ba sai ya zan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da wannan gawar? Ya zan yi in ki mutu ya zan yi da gawar ki, Salma? Dan Allah ki tashi.
Da Allah, da Allah ki tashi Salma. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa na ban tsoro, mutuwa na ban tsoro, ba ta barin ko ɗan yaro, ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka, ta kai ka har cikin maƙabarta, ɗan uwana.
Ayyo Allah na. Salma, da Allah ki tashi. Da Allah ki tashi. Kar ki mutu dan Allah a gidan nan. Kar ki mutu a gidan nan. Da Allah. Baki mutu ba wallahi, baki mutu ba. Da Allah kar ki mutu. Da Allah.
Ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka. Sarki Allah, Allah, ƙyallabi dai na tuba. Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata. Sarki, hai, wata ran ba uba ne bai yanzu a gidan Alaji, haka ga mun daina shan lemu. Sarki Allah, Allah.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Wansa.
A sajan, yauwa.
Ranka daɗe sa.
Ka gama ɗaukan statement ɗin nasu?
Gaba ɗaya an ɗauka, ranka daɗe.
Ok, gaba ɗaya.
Eh, duk abin da ya kamata.
Su wannan yarinyar nan da aka kama su sai an yi rafin ɗinta.
Eh, shi ma duk an ɗauka, yana ciki, kuma yana ciki.
Yana ciki? Ok, to ka miƙa min su kotu.
To shi kenan, ranka daɗe sa.
Su kuma wannan ɗaya ɓangaren yarinyar nan, abin da nake so a kira iyayen yarinyar sai a jawa iyayen kunne akan su jawa ƴaƴan su kunne, in so sai a ba su beli nasu.
Eh. Eh. Ba matsala, ba matsala ranka.
Bismillah. Sajo, wannan aje a yi haka.
To shi kenan, ranka daɗe sa.
Aje a yi haka.
Ba matsala, ranka daɗe sa.
Alhaji, lafiya?
Ina fa lafiya.
Me yake faruwa?
Wallahi yarinyar wajena ce ta ce da ni za ta je gidan 'yar uwarta. Daga nan Hausawa zuwa Zoo Road, amma tun safe da ta bar gida babu ita babu dalilinta.
Ok. Kuma duk kun ɗan tattambaya dai ɓangare dai ɓangare ba ku samu dai wani labarin ta ba.
Duk inda ya kamata mu tuntuɓa duk an tuntuɓa, amma wallahi babu dalilinta.
Ok. Inda za ta je gidan yata tana da aure ko?
Tana da aure.
Ok. Zan so in ga mijin nata.
Ta
Kuma ba ku ji labarin wani azan da ka zuwa ta zuwa Hausawa?
babu komai wallahi, ba wani accident.
Ok. Babu matsala. Insha Allah. Za ku ba ni hotonta?
Na'am.
In ya so akwai yara za mu ɗan ba su abin da za mu ɗan baza kuma mu ɗan binkita mu gani. Amma zan so in ga ita shi mijin yayar ta ba, zan so mu zauna da shi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri DPO, ba wai zan koya maka aiki ba ne.
Eh, ok.
Duk kafin wannan ɗin mai gudana me zai hana ku baza abin nan ko mun naku da jami'an tsaro ko ina?
Ai ba zama za mu ba ai. Ba zama za mu ba, yaran za su nima zan yi.
To shikenan.
Ai gaba ɗaya za mu haɗu mu aiki.
To shikenan.
Eh, aikin ba na iya yara ba ne.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah babu matsala.
To madalla. To shikenan.
Eh, ina sauraron ka.
To madalla.
Yauwa.
To madalla.
Eh, babu matsala.
To
Daga ina kake zuwa ina?
daga Hausawa ta ce za ta je Zoo Road.
Ok.
Eh.
Kai gidanka Hausawa yake.
Ni gidana a Hausawa yake.
Ita ya ƴar uwar ta tana Zurot.
Ita kuma yawa ita kuma tana Zoo Road.
Ok.
Na'am.
Ko ba a jiyo labarin wani azan daga Hausawa zuwa zuwa ɗin ba ko?
Duk babu.
Ok. Ba matsala. Za mu binkita mu gani insha Allah.
To shikenan. To madalla.
Yauwa.
To Allah ya taimaka.
Ina sauraron ka.
To madalla.
Yauwa.
A tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sajan!
Dakta, ya jikin dai?
Sauƙi. Sauƙi sosai.
To, sannu.
Yawwa, sauƙi sosai.
Wani lemu zan sa maka duk da dai na san wanda kake so.
Zaɓin ki ai shine nawa. Ta, my dear, ai samun ki a matsayin mata dace ne. Duk wanda ya same ki a matsayin mata, ai ya more, kamar yadda na more da na same ki matsayin matata.
Na gode da irin wannan yabo.
Ba komai, my dear. Kin cancanci yabo. Ah, my dear. To yanzu ina ga ai za ki iya komawa. Tunda kin gani ma jikin na ya sama sauƙi, kin ga babu. Za ki iya komawa, ni ma sai in abun nan, so ki samu wannan sai ya samo miki mai adaidaita sau, sai ya kai ya mai da ke. Sai a kira shi shata ya shatar naki zuwa inda za ki abu na ko?
Ni fa gaskiya yau ba inda zan je. Na haƙura da fita. Kawai ka faɗa min in akwai abin da kake so in dafa ma.
My dear, ai wannan ma kawai dai ka bani ya wadatar. It's okay. Wannan ya ishe. Ne kuma komai na yanzu lafiya lau.
Dakta, ka san na gwada kin ɗakin nan na yi na yi ya buɗe yaƙi?
Ai ko lokacin da na ɗauko miki wa ai da na jawo shi nima na ƙara buɗewa jin abun nan ya ƙi buɗewa, ina ga mukullin ne ya hargitse. Kin gane mukullin shi ya hargitse. Amma
Hello? Police. To, eh yana nan.
ina da
Ga shi wai police ne ya kira ana son magana da kai.
Kuma? Alo? Alo? Eh? To ba matsala. Ba matsala. Ga mu nan zuwa. Ga mu nan zuwa.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Ya dai?
Ashe dai ashe jaura ba ta bar
Dakta, ko dai wani abin ne ya faru da Salma?
Wa ya sani? Wa ya sani? Ni dai na san bata zo gidan nan. Kina kin ga bata zo gidan nan. To kin san matsalar wayannan 'yan sanda da bincike-binciken su. A garin bincike-binciken su ba su tono wani abu su biyu ku za su iya zuwa gidan nan masu ce za su yi bincike. Ki dai kawai tashi mace, tashi mace.
Dakta, ai ka bari mu canza kaya ko.
Me kayan ki suka yi? Me na suka yi? Ɗakin ma ya ki buɗuwa. Ɗakin ma ba zai buɗu ba. Mu je kawai, mu je haka ba matsala. Mu je haka. Tashi.
Ka shirya ne yanzu?
Eh.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Saka a can ne, na ga kana ta abu.
Kin kalli suna ne nake ta nema, ban gan shi ba.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi.
Mu ci ko?
Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi. Wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi.
Na'am umma.
Dan Allah ki shiga duk inda kuke zuwa wurin ƙawayen nan. Da Allah ki duba mun ko za ki ga Salma.
Insha Allah.
Tun jiya da safe fa ta bar gida har yanzu.
Insha Allah ki yi haƙuri. Insha Allah zan duba.
Dakta, ina ka je ka ɓoye Salma?
Sau nawa zan ta magana nan ne? Sau nawa zan ta wannan magana? Ina na sani.
Dakta, akwai wani muradi a zuciyarka da ka daɗe kana so ka cimma akan Salma. Oke, shine ka samu dama ka ɓoye ta.
Ka gane ofisa, ni fa baiwa Allah nan rabon da in ganta da idona ko in ji ɗuriyarta aƙalla kusan kwana 9 kenan ko 6 ko 9.
Dakta! Silent. Kana ji na?
Eh.
Oke, kashe ta kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Kaga dan Allah dan Annabi ku daina damuna akan harkar ofis ɗin nan. Kun san ku halin da nake ciki? Haba dan Allah. Ummi, dan Allah dan Annabi. Kasancewar ke ya mace ce ba inda ba za ki iya shiga a unguwan nan ba. Duk inda kika san cewa yarinyar nan tana shiga, ki shiga ki je ki dan yi mana sabe. Dan Allah dan Annabi, dan shigarki zai taimaka mana sosai kuwa.
Insha Allah Abba zan duba.
Yawwa.
Duk na san muna shiga insha Allah.
Yawwa, dan Allah kuma muna nan muna jira da gaggawa ki zo ki sanar da mu duk abin da yake da akwai.
Insha Allah.
To madalla. Allah ya taimaka. Dan Allah ya zita shi ki tafi. A taimaka dan Allah. A taimaka.
Umma. Umma dan Allah ki yi haƙuri Umma. Dan Allah na san ba daɗi, zan bincika insha Allah duk inda take zan nemo ta. Umma ki haƙuri dan Allah Umma ki haƙuri. Zan je zan duba insha Allah.
Yanzu ke ba magana ce ta kuka ba, kawai yanzu addu'a za mu rinƙa yi yanzu. Addu'a shine kawai abin da za mu sa gaba. Insha Allah bi iznillahi ta'ala Allah zai bayyana ta duk inda ta shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma?
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi. Wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yin shi.
Mutane ba su daina tantance juna ba.
Kamar ƙwaro?
Ka je ka nuna mana inda ka ɓoye Salma.
Wa'annan abubuwan suna rikita min ƙwaƙwalwa. Na kasa fahimta, na gaza fahimta har yanzu me yake so ya faru ko kuma me yake shirin faruwa ko me ya faru.
Ƙarfe nawa ka bar gida?
To da yake a lokacin ina cikin ɗumamar yanayi, zazzaɓi ba zan iya gane wane lokaci ma na dawo, wane lokaci na fita. A yanzu haka ina fama da matsanancin ciwon kai, asibiti nake so in je.
Dakta.
Na'am.
Na ga lokacin da za mu fito, kamar yanayinka akwai alamun abin da kake ɓoyewa.
Shi ne na ce ina cikin ɗumamar yanayi ne, zazzaɓi.
Ya kamata ka faɗa mana gaskiya.
Zazzaɓi.
Dakta.
Na'am.
Abin da nake so da kai, da yiwuwar zan sallame ka yanzu ka tafi.
To.
Amma to zan ƙara neman ka.
To.
Amma baka sani, ba na so ka ɓata mana lokaci, ka ɓata kanka lokaci.
Ba ɓata lokaci. Ai abin da na sani shi nake faɗa. Ba zan faɗi abin da ba sani.
No problem.
Abin da mutum ya sani ai shi ke faɗa.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Danke.
Yawwa. Yaya malam?
Ina gajiya.
Lafiya lau. Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Me ake ciki da labarin ta ne?
To yanzu dai daga police station muke, can din ma muna ta abin nan, ana ta yana ta iya ƙoƙarinsa na binciken. Kuma ya cin Allah da nan ba daɗewa ba zai lalubo. Zai lalubo ta.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa. Ai ni na je police station, ni ne na je na kai rahoto. Ashe har ya kira ka?
Ya kira ni naje. Naje. To amma baba. Shawara.
Na'am.
Su fa 'yan sandan nan.
Na'am.
Abin nan fa da suke ba su aki. Kullum sai dai a ɗauka a kai musu, a ɗauka a kai musu. Kuma har yanzu abu shiru. Kai kana ba su kuɗi, ana abin nan suna ta ce maka suna ciki, abu shiru. Me zai hana mu dawo ta wata sigar? Ga social media ana yi ta yi a wayoyi, mu ba samu 'yan social media mu ba su, sai ta tura mana saƙonni, sai ka ga abu ya bazu, sai ga an dace.
To kaga ba ruwa na da zance social media, duk wannan ɓata lokaci ne. Ehe, tunda dai abin ya fi ƙarfin su, mu ko za mu je mu gaya wa Allah.
To
duk wanda yake da hannu a cikin ɓata yarinyar nan yana zaune, na baka nan da zuwa 'yan kwanaki kaɗan, wallahi za ka samu labari kowane ne yake da hannu yana zaune, cikinsu zai bindiga zai fashi. Ehe, ai abin bai fi ƙarfin Allah ba. Bai fi ƙarfin Allah ba. Mu ko za mu je mu gaya wa Allah. Mu da muke da yanda za mu yi. Kawai nan dai kawai abu doka ne, shi isa muka ce bara mu je mu sanar da hukuma, amma tunda abin ya zo da haka to shi kenan. Social media din me?
Amma baba, to shi ba ka ganin cewa irin masu kidnapping ɗin nan ne kidnappers suka kidnapping ɗinta?
To ka taba ganin kidnapper sun yi kidnapping ɗin ya muta? Duk wayoyin nan da suke nan akan haka ne fa na aje, har yanzu babu wani mutumin da ya bugo min ya ce ga fansan da yake buƙata a kawo. Inda su ne ai da tuni an bugo. Ka taba ganin sun kama mutum cikin yan kankanin lokaci ba su aika sako zuwa gidan wannan wanda suka kama ba?
To Allah kyauta. To Allah kyauta. Amma fa baba fa gaskiya magana yan sandan nan fa. Wallahi garin hakan wata za su iya zuwa su kama ma wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Su laƙaba masa wannan, idan suka rasa ya za a yi ya za a yi ya za a yi, kuma sun riga sun anshi kuɗinka. Wallahi su ɗauko wani su ce shi ne. Saboda sun riga sun karɓi kuɗinka.
To ba komai. Eh, ba
sai su laƙaba wanda bai san hawa ba bai san sauka ba.
Su je su yi ta yi. Mu ma muna da inda za mu yi. Idan zancen yan kidnapper ne, ka taɓa ganin inda yan kidnapper suka ka shi yasa duk wayoyin nan na fito da su. Inda su ne ai da tuni sun kira mu.
Haka ne, to ni zan koma.
To shikenan, a sauka lafiya.
Ni ma zan ci gaba da ya ƙoƙari na.
To ba komai.
Zan ta gwagwarmaya in Allah ya.
Abin ne da akwai ganganci a ciki. Ehe.
Haka Allah ya kawo.
Ehe.
To madalla. A gaya mana wani maganan social media, social media din. Idan ku mutum yana zaune bara ki kwantar da hankalinki, za ki ga abin da zai faru kwanan nan. Ka samu hotunan da na turo ma? Yau wato ga wasu nan yanzu ma zan sake turo maka su. To madalla. Ehe, to madalla, na gode. Madalla.
Wai bai same ta ba ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu Umma. Ya gida?
Yawa sannu. Lafiya ƙalau.
Wallahi Umma, duk inda zan zazzagaya na zazzagaya inda duk na san muna zuwa kuma ban same ta a can ba gaskiya. Na shiga.
Dakata, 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 jeki, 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 jeki.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burga
Ina jin wa'annan ana namijin ƙoƙari.
ta aje.
Na ganin cewa kawo abin ƙarshe. Kin gani? Insha Allah za mu ci nasara bi iznillahi ta'ala.
To wai ina yarinyar nan ta shiga?
Ba komai, duk ma inda take yanzu.
Waye ya ɗauki yarinyar nan ne?
Ba komai, ba komai, ana nan ana na baza malamai, ana nan ana ta addu'o'i. Eh, ana nan ana ta addu'o'i. Ki kwantar da hankalinki, ki
Na kasa bacci, ba na iya bacci.
kwantar da hankali, kar ki zo ki kamu da hawan jini. Insha Allah bi iznillahi ta'ala za a ganta duk ma inda ta shiga. Shikenan, je ki.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yin shi, duniya kenan wani